Wannan shi ne karon farko da Gwamna Dauda Lawal ke karɓar waɗanda suka canza sheƙa daga wata jam'iyya zuwa jam'iyya mai mulki a jihar nan ta PDP tun bayan da ya ɗare jagorancin jihar nan a shekara ta 2023. Waɗanda suka canza sheƙar dai mafi yawanci sun fito ne daga yankunan ƙananan hukumomin Bakura, Maradun, Ƙauran Namoda da Gusau. Sun kuma ce sun yanke wannan shawara ne la'akari da irin salon jagorancin Gwamna Dauda Lawal da suka yarda da shi, wanda ya bayu ga samar da ɗimbin ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma a sassa daban-daban na wannan jiha cikin shekaru 2 kacal akan karagar mulki. Mafi shahara daga cikin waɗanda suka canza sheƙar dai su ne tsohon kwamishina Alhaji Ango Umar Bakura da wasu tsoffin manyan sakatarora guda biyu, Alhaji Ibrahim Ɗannabirgi da Alhaji Yusuf Abdullahi Bakura.
Sannan bi iznillahi ta'ala, tsakanina da Allah, jam'iyyar PDP na riƙa ta har abada.
Na bar jam'iyyar APC, na dawo jam'iyyar PDP. Duk da dai declaration ne da za a kwana daga yau zuwa gobe, ina da hujjoji dubu goma sha dubu da dubu wa'anda a sanadi dalilin da ya sa na yanke wannan shawara domin in dawo in taimaka ma jihata.
Kuma in Allah ya yarda, 2027 daura na.
Yanda ina waccan tafiya ta jam'iyyar APC, bisa wasu dalilai wayanda an sake bani dama zan faɗe su, yanzu mun na dawo wannan jam'iyya ta PDP.
Dalilin dawowa ta kuma, mai girma gwamna, saboda ci gaban da ka kawo ma jihar Zamfara. Mutum ko ba ɗan jihar Zamfara ba ne, ya shekara 3 baya jihar Zamfara ya zo nan, dole sai abin ya ba shi sha'awa.
Da yake karɓar waɗanda suka canza shekar, Gwamna Dauda Lawal ya jinjina musu bisa kishin jiha da suka nuna, tare da ba su tabbacin cewar gwamnatinsa ba za ta warganta ba a faɗi tashin ci gaba da ayyuka masu tasiri ga rayuwar al'umma a dukkan yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Wanda yau duk local government ɗin da na je, babu local government ɗaya da ba mu da aiki daga biliyan 5 zuwa biliyan 10, wallahi babu.
Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Dr. Jamilu Jibo Magayaki, wanda a hukumance ya gabatar da 'yan wankan ga Gwamna Dauda Lawal, ya ba su tabbacin cewar jam'iyyar za ta tafi da su bai ɗaya tare da yi masu adalci.
Daga yau mu shugabannin jam'iyyar PDP mun karɓe ku hannu biyu, kuma tsakaninmu da Allah.
Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.